To a Honorable Na Allah, kila wani zai iya cewa duba da waɗannan mukamai da aka baku ku masu harkar nishaɗi, ta yaya wannan mukamai da aka baku kila za ya haɓaka tattalin arzikin jihar Kebbi?
Alhamdulillahi, kowa ya san abin da muke sana'a ce.
Ba da jimawa ba, Honorable, ka fitar da waƙa mai taken "Yatsa Biyu", wadda kake cewa kowa ya ɗaga yatsa biyu. Me kake nufi da ɗaga yatsa biyu? Sannan kana ganin baka yi rigan malam shiga masallaci ba, kamar lokacin siyasa bai ba? Wata waƙa wadda a iya cewa kila bata karɓo ba ne, shi yasa abin da ka faɗa cikin wannan waƙar ba a aiwatar da shi ba. Waƙar kuma wadda kake cewa "Ƙaura sai ta cabinet". An yi tunanin lokacin da kai wannan waƙar za a samu sauyin wasu daga cikin mukaman gwamnati, la'akari da cewa wasu su ba su hubbasa wadda ya dace ga al'ummar jihar?
Taurari ga mun yi sansani, kowa da gwaninsa ga bai ɗaya.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani a halin yanzu muna tare da Alhaji Musa Na Allah Tungargiwa, wato babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ta fannin wato nishadantarwa. Honorable, barka da shigowa wannan shiri namu.
Barka da yau.
Honorable, ba da jimawa ba aka samu cewa ita wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta ba da dama ga dukkan al'ummar jihar Kebbi, musamman masu nishadantarwa ko kuma a ce mawaka, domin su ba ta goyon baya da kuma shawarwarin da suke iya bayarwa domin a ga cewa an kawo ma wannan al'umma ta jihar Kebbi ci gaba. Me za ka ce game da wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu gwamna irin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mai tausayin talakawa, mai halacci, mai duba waɗanda suka wahala da shi, mai mulkin jama'a, ko mai jagorantar jama'a. Abu ne ya faru wanda ba mu da abin da za mu ce sai dai mu yi godiya da gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, bisa ga ƙoƙarin da ya muna. A tarihi abu ya faru wanda ba a taɓa yin shi a jihar Kebbi ba. Mu ta ɓangaren mu masu harkar nishaɗantarwa, mawaƙa, 'yan drama, comedians da sauransu, wanda a gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ne aka nuna muna da muhimmanci, kuma aka ba mu dama aka sa mu cikin gwamnati, aka cire mu daga layin maroƙa, aka ɗauke mu masu sana'a. Wanda daga farko an fara da ni, inda aka bani mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkar nishaɗantarwa. Muna cikin wannan, mai girma gwamna ya taimake mu, sannan al'ummar da suke tare da shi suna iya ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun taimake mu. Wanda in ka duba yanzu masu harkar entertainment a jihar Kebbi sai da hamdala. Za ka ga mu da manyan motoci da gidaje da walwala, duk ta sanadiyar gwamnatin Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ana nan sai gashi na yi magana da shi, mun tattauna akan yadda za a yi a taimaki mutanenmu. Ya ce, "Musa, wani irin taimako ya kamata a yi musu?" Na ce, "Excellency, ka dubi abin da ya fi dacewa da mutanenmu a yi musu wanda za su iya dogaro da kansu." To ta dalilin haka ne sai gashi ya ce to su ma za a sa su cikin tsari na waɗanda za a rinka biya allowance duk wata daga yanzu har zuwa lokacin da ya ƙara mulki a jihar Kebbi. Nan ne aka ba mu dama, aka ɗauki mutum 50, aka ba su special assistant a cikin wannan gwamnati da Nasiru Gwandu. Wanda kamin haka nan akwai mu uku da aka ba, wanda ni an bani SSA, akwai Umar Makosa an ba shi SA, akwai Jabir Jega shi ma an ba shi, wanda in ka haɗa yanzu aƙalla mun kai mu 53 kenan.
To a Honorable Na Allah, kila wani zai iya cewa duba da waɗannan mukamai da aka ba ku masu harkar nishaɗi, Ta yaya wannan mukamai da aka baku kila za ya haɓaka tattalin arzikin jihar Kebbi?
Alhamdulillahi, kowa ya san abin da muke sana'a ce, kuma mu sana'a ce wadda ta dogaro da kai. Idan ka dubi mawaƙi, ba shi kaɗai yake ba. Duk mawaƙi za ka iske yana tare da wasu al'umma bayan shi waɗanda suke gudanar da abubuwan shi. Akwai studio, a studio na za ka samu masu kiɗa, masu gyaran murya, akwai bidiyo da ake yi kuma za ka samu masu riƙa kamara, masu editing, masu abun nan costume da sauransu. Wa'inda ta ƙarfafa mu wannan sashen namu, to kaman an ƙarfafa mu wani ɓangare ne na taimakon matasa ta yadda za su iya dogaro da kansu. Yanzu in ka duba mu masu harkar entertainment, muna da ƙarfi kuma muna da damar da za mu iya gudanar da komai. Ashe kenan idan ni zan iya zuwa yanzu in yi waƙa, alhali ina da abin da zan iya yi ba sai na jira an bani ba, to na ƙarƙashi na da suke mai aiki, kaga kenan ina da abin da zan biya su. To sannan in ka duba mu mun samu mun dogara da kanmu. Haka kuma akwai revenue da muke biya mu mawaƙa, ko in ce masu harkar entertainment, wanda muna biyan gwamnati. To kaga yanzu gwamnati ta yi muna hanyar da za mu iya biyan wannan revenue cikin sauƙi zuwa gare ta. Don me? An ƙarfafa mu sana'a mu. To don idan aka taimake ka a sana'a ka, don an zo an ce ka biya revenue, ai ba za ka ji haushin haka nan ba. Saboda haka ta wannan taimakon da mai girma gwamna ya muna, ya ƙara mana ƙarfin da za mu iya dogaro da kanmu kuma mu gudanar da sana'o'in mu cikin sauƙi.
Ba da jimawa ba, Honorable, ka fitar da waƙa mai taken Yatsa Biyu, wadda kake cewa kowa ya ɗaga yatsa biyu. Me kake nufi da ɗaga yatsa biyu? Sannan kana ganin baka yi rigan malam shiga masallaci ba, kamar lokacin siyasa bai ba?
Eh to, ai ita dai siyasa kullum cikinta ake. Ba ran da za a ce ba lokacin siyasa ba ne, ko yaushe lokacin siyasa ne. Amma mu mun samu sa'a, mai girma gwamna bayan an gama zaɓe sai ya mance da siyasa, sai ya ɗauko mulki. Mulki yake yi, yana jagoranta al'umma, da ɗan jam'iyya da wanda ba ɗan jam'iyya ba, kowa ana kamanta mai gwargwadon hali, ana mai adalci. To a kada mu shagala sai ko kuma ce kada mai girma gwamna ya shagala da mulki ya manta da siyasa, shi yasa muka ga a to bari mu tunatarwa ba akwai siyasa. To ita kuma al'ada ce ta siyasa, duk lokacin da kaga an kai wani mataki, to za a fara hararen tenuwa ta biyu kenan. To ni kuma a tunanena, a matsayina na mai yaɗa gwamna da manuhohin shi da kuma jawo hankalin mutane zuwa gare shi, shi yasa nake ƙoƙarin in jawo hankalin mutane don su gano cewa akwai magana tazarce ta mai girma gwamna. To ba sai mun jira ya faɗa ba, mu masoyan shi, saboda abin da muka ga yana yi na taimakon al'umma, muka ga ya dace, ya cancanta, sai muka ce to bari mu taya ma mutane a tazarce mai girma gwamna magani ko za su karɓa. To wannan ne yasa muka yi maganar yatsa biyu, wato muna nihin two times kenan, Ƙauran Gwandu ya yi sau biyu. Alhamdulillah, kuma waƙan nan daga muka sake ta yanzu ba a wuce ba a ma kai sati ɗaya ba, amma in ka zagaya ta zagaye jihar Kebbi da ma sassan na arewacin Najeriya da ma ƙasashen waje, saboda yadda aka tsara waƙar da kuma abin da ake faɗa ciki da kuma shi karan kanshi wanda an kai waƙar, mutum ne mai farin jini ga al'umma.
Ka yi wata waƙa wadda a iya cewa kila bata karɓo ba ne, shi yasa abin da ka faɗa cikin wannan waƙar ba a aiwatar da shi ba. Waƙar kuma wadda kake cewa ƙaura sai ta cabinet. An yi tunanin lokacin da ka yi wannan waƙar za a samu sauyin wasu daga cikin mukaman gwamnati, la'akari da cewa wasu su ba su hubbasa wanda ya dace ga al'ummar jihar Kebbi. To ya magana wannan waƙar kuma me wani mataki aka ɗauka game da ita?
To mu dama abin da an namu isar da sako, kuma in dai hayi muke tsakani da Allah, to idan muka yaba mai girma gwamna da mutanen shi, to idan kuma muka ga inda ya kamata a yi matalakawa adalci, to mu yi magana nan gefen nan, kada mu ɗauki sashe guda mu tafiya. To in mun tallata ma mai talakawa, mun ce ga wane, ku yi shi, mutumin kirki ne, sun ka yi shi. Idan muka zo kuma ga wani abu akasin abin da muka yi magana, to ya kamata mu gaya ma mutanen nan cewa to fa a gyara ga abin da muka tallata ya dan saba da abin da ke tafiya, to a gyara don talaka ka su yi mana wani kallo wanda Ba daidai ba ko a ce muna makaryata. To wannan abun shi ya ja hankali na, duba da yadda gwamnati mai girma gwamnati take tafiya, gwamnati ce ta taimako, gwamnati ce ta aiki. Kowa ya gani a jihar Kebbi, ba sai an baka labari ba. Sannan mai girma gwamna ya taimaki waɗanda suke tare da shi. Ni ina ciki, mai girma gwamna ya taimake ni, wanda kai karan kanka in ka dube ni ka san ba kamar inda aka fito ba ne. To sai na ga mai girma gwamna yana taimako kuma ya ba kowa dama, musamman cikin cabinet ɗin shi. Amma wasu daga ciki, ban ce duka ba, amma dai wasu daga cikin cabinet sun dawo cikin jiha sun yi zaman su, ba su waiwayar talakawansu ba. Mai girma gwamna ya ja kunnen su ya ce to fa duk wanda ya taimaka ya koma can local government ne shi kuma ya taimaki al'umma. To su kuma ba su yin haka nan. Asali ma in ka gan su, to mai girma gwamna yana cikin jiha, amma duk lokacin da aka ce mai girma gwamna ya tafiya na wani special assignment, to za ka ga su ma sun ɓaɓɓoye, ba wanda ya san da suke, balle a yi maganan su je ƙauyukansu. Har yanzu daga cikin cabinet akwai waɗanda mun sani, kun sani, mutane sun sani, ba su je a mazaɓunsu suka taimaki al'umma ba. To wannan abu ya ja hankali na, sai na ga bari in sanar da talakawan nan da muke ma'amala da su ko da yaushe, suke sauraron mu, muke aika musu da sako. To fa ba laihin mai girma gwamna ba ne. Mai girma gwamna ya sauke haƙƙin da yake kan shi, ya ba cabinet ɗin shi dama su zo su taimake su, saboda ai mai girma gwamna ba zai iya zuwa a ce 21 local government sai ya je ko ina da kanshi ya taimako ba. Amma dai kowace local government tana da wakilai. To idan har ya taimake su, to kenan sako ya ba su su je su kuma su taimaki talakawansu. To sai muka ga wasu ba su yin haka nan. To yasa muka yi wannan waƙa. Idan mai girma gwamna bai sani ba, sai mu kira ko mu jawo hankali ne ya waiwayi cabinet ɗin shi ya gano abin da yake tafiya ciki. Zancen aiwatarwa kuma ba mu sani ba, amma dai ni na san waƙan nan ba za ta je gaban za ba. Abubuwan da na faɗi abubuwa ne sai ina da ƙwararren hujja kafin in faɗa. Kuma na san da mai girma gwamna ya ji waƙan nan, kuma na san da yana nazari akan wasu abubuwa da na faɗa. Sai dai ka san shi gyara ba lokaci guda ake yi ba. Amma ni na san ana nan ana bincike, kuma ana son a tabbatar da abin da na faɗa. Abin da aka gano aka tabbatar da gaskiya na faɗa, to fa za a yi gyaran nan saitin na cabinet da na yi magana a yi, to insha Allah za ka ga an yi shi.
Daga cikin waƙoƙin da kai ma mai girma gwamna, akwai waƙar da kai mai taken Allah ga Nasiru nan. Shin wannan waƙar me kake nuhi da ita, kuma menene dalilin ita?
To ai ita waƙa dai ta kai tsaye in ka ji ta ka san addu'a ce. Addu'a ce muka yi a waƙe. A dalili kuma na yin wannan waƙa, abinda kowa ya sani ne, mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bayan ya hau saman karagar mulki babu abin da ya sa gaba in ba aiki da taimakon al'umma ba. Ya yi aiki ya ba da kuɗi, ya yi aiki ya ba da kuɗi. To wasu sai suna jin haushin haka nan. So su suna ganin in dai fa ya ci gaba da yin haka nan, to fa zai kashe tarihin siyasar su. To nan ne aka zo aka fara kulle-kulle. Bayan wannan faɗan cikin gida, sai kuma aka zo aka samu 'yan adawa suka sa shi gaba ga harkar shari'a, wanda ko ta yaya ana so sai an ga an yi amfani da kila shari'a a cire shi daga mulki don a dakatar da alkhairin da al'ummar jihar Kebbi suke samu. To wannan lokacin ne na ga to ni wace irin gudunmawa zan ba da. Addu'an nan muna yin ta, muna gaya ma Ubangiji. To kuma sai muka ga bari mu yi addu'a ta bayyane wadda duniya ce za ta yi ma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu addu'a. To shi yasa muka zo addu'an nan, waƙan nan muka yi ta, addu'an nan muka yi ta a waƙe, sai muka ambaci manya-manyan zaɓaɓɓun sunayen Allah, su ne Ismul Azam, wayanda Allah ya yi alƙawari duk wanda ya roƙe shi da wayannan sunayen zai karɓa. To shine muka karanta su cikin waƙan nan. Kenan kai ma in ka saurara ka bi waƙan nan, to kai ma addu'a ce kake yi zuwa ga mai girma gwamna. To shi yasa ka ga waƙar ta yi tasiri don addu'a ce. Don haka ko malami ya ji zai bi wurin da ake ambata sunayen Allah nan. To idan kuma ya bi har ya kai ƙarshe ya ce, "Ya Allah, don Ismul Azam, ga ƙaura, Allah kare mana shi," kaga ya mai addu'a. To wannan Shine dalilin da ya sa muke wannan waƙa, kuma alhamdulillahi waƙan da yake addu'a ce sai ta karɓu fiye da tunanin al'umma.
Wasu suna yawo da cewa kila ka samu wani muhimmin labari cewa shi mahaifin gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kasance ne mishi wannan addu'a a duk lokacin da ya je wurin shi neman wani abu da yake son yayi. To wannan menene gaske wannan magana?
Eh to, aini kamar ɗan cikin gida ne ni, saboda ina shiga cikin gidan, ko in ce gidan su mai girma gwamna, ina shiga cikin family house ɗinsu. To akwai abubuwa waɗanda na sani tun kafin ya zo ga takarar gwamna. To akwai labarai da yawa da na sani na irin hulɗar shi da mahaifin shi tun kamun Allah mai rasuwa, da kuma hulɗar da yake da ita da mahaifiyar shi, wanda na sani akai akai zan je wurin mahaifiyar shi in kai mata gaisuwar ban girma, kuma mu zauna mu tattauna mu hira da ita. To na samu, ko in ce na ma ji ga kunne na ita tana mai wannan addu'o'i, sannan kuma ta ban labarin irin yadda ya rabu da mahaifin shi da kuma addu'o'in da mahaifin shi yake yi. Shi yasa wannan abu ya ƙarfafa min gwiwa cewa ni ma to bari in yi koyi da haka.
To a gurguje da ƙiƙa ɗaya, me za ka rufe da shi?
Abin da zan rufe da shi, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan dama. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ta yadda yake tafiyar da mulkinsa a jihar Kebbi. Bayan haka nan ina godiya ga masoya waɗanda suke bibiyan mu kuma suke jin daɗin abin da muke yi. To muna roƙon su kuma su ci gaba da yi mana addu'a kariya daga Ubangiji, kuma su ci gaba da yin abin da suke yi. Kuma mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da sanar da su abin da gwamnati take ciki, saboda wasu ba su iya zuwa su gani, amma suna iya sauraron waƙa su ji. To ta wannan waƙa muke ƙoƙarin mu isar musu da saƙo, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa.
Masha Allah, hira ta musamman muka kawo muku daga nan gidan talabijin na IMS Online TV, wato Information Management Services kenan, inda muka tattauna da Honorable Musa Na Allah Tungar Giwa, wato babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Kar dai kuma ta ku shiga ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryen mu idan mun daura. Mun gode.
Taurari ga mun yi sansani, kowa da gwanin.